Ibrahim ana nufi kama sallaita ala Ibrahim. Don haka yayin da suka zo, sannan Abu Aufa ya kawo sadaka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa, yana nufi Allahumma salli ala Abi Aufa. Don haka lokacin da suka zo zuwa Lutu alaihi salam da shi da iyalansa, li'anna alar rajuli taba'ullah, saboda iyalansa ai sun shiga cikinsa, to sai a faɗe su cewa da suka yi sallama ai kowa zai shagaltu da shi mai gida da iyalansa wajen karɓar baƙi. To shi yasa sai aka faɗa ya zama ba shi kaɗai suka samu ba kenan. Falamma ja'a ala lutin almursalun, almursalun ana nufi almala'ika, saboda mala'iku Allah ya ce ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Don haka sai Allah ya ce sun zama manzanni, ba ana nufi manzanni na mutane ba, manzanni na mala'iku. Don haka da suka zo zuwa ga Annabi Lutu alaihi salam, qala, Annabi Lutu yana ganin su sai ce innakum qaumun munkarun, ku dai waɗansu mutane ne da gaskiya ba mu san ku ba. Ko dai zama munkarun bi ma'ana majhulun, la na'rifukum wa la na'rifu min aina antum, shine ma'anan munkarun, ba mu san ku su wane ne ba. Kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma da suka zo gare shi, Allah ya gaya mana a cikin Suratul Hujurat, qala salamun qaumun munkarun, shi ma ya ce ban san ku ba. To kamar yadda shi bai san su ba, haka nan ma Annabi Lutu ya ce qaumun munkarun, ku dai ba mu san ku ba. Al-Imam Zamakhshari ya ce yana iya ɗaukan wannan ma'ana, kuma yana iya ɗaukan ma'anar munkarun bi ma'ana mutanen da ake kyamata, ake ƙi. Ni dai ban gama daddara da ku ba, ban sakankance da ku wasu irin mutane ba ne, haka kawai baƙi ba notice, haka kawai baƙi kuma ba ku yi kama da mutanen garin nan ba, kuma ba ku san yanayin garin nan ba ne, sannan ku zo mun kuma a matasa kyawawa, kuma garin nan ga yadda yake, ku zo mun a irin haka. Haka shine ma'anar munkarun, bi ma'ana mutanen da za a iya inkari a kansu, da ba za a saki jiki da su ba. Saboda kamar yadda Allah ya faɗa a Suratu Hud, falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilaihi nakirahum, sai ya ji ya ɗan yi ɗarɗar da su, ya ji bai daddara ba da wasu irin baƙi ne waɗannan. A kawo saniya ɗan maraƙi, a je a banɗashe shi, a kawo shi a baje koli a gaban baƙi, amma ɗan gida yana sa hannu, baƙi kuma sun naɗe hannu, la tasilu ilaihi, ai dole ya ce innakum qaumun munkarun, wasu iri ne kai ban gane ba, wani irin baƙo ne, ga nama an gashe sabo kuma saboda kai aka yi, amma a ce ba za ka ci ba. To sai ya zama munkar bi ma'ana wanda alladhi yunkaru halu, wanda za a iya inkari akan halinsa. Wannan yayi daidai da wato don ya zama annakiratu diddul ma'rifa, abinda yake ba a san shi ba kuma yayi wani abu bako. Qala nakkiru laha arshaha, ku canza kamanninsa, don haka kun canza, kun zama mun ba irin yadda na saba ganin baki ba. To shine ma'anan innakum qaumun munkarun, kun zo mun a wata irin siffa da ba zan iya tabbatar da ku su wane ne ba, don haka ku yi mun bayanin ku waye. Wannan ya nuna har isowarsu ba su faɗi cewa su suwaye ba, kuma menene ke tafe da su. To yanzu ne za su ba da labari, saboda sun ga alamar zai ji tsoronsu, kamar yadda Annabi Ibrahimu alaihi salam wa aujasa minhum khifa, shi ma ya ji tsoronsu. To shi ma Annabi Lutu alaihi salam da ya gansu ya ji tsoronsu, kamar yadda Allah ya gaya mana a Suratu Hud da kuma Suratu Al'ankabut, walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'an wa qala hadha yawmun asib. Da ya gansu sai ya ji tsoro kuma ya ji kunci a ransa akan wasu irin baƙi ne za su zo mun, irin waɗanda za su ja mun abun kunya a cikin garinmu. A cikin Suratul Ankabut, walamma an ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'a, ya ji baƙin ciki akan zuwansu kuma ya ji kuncin rai da zuwansu. Don haka sai su suka ce bari su yi bayanin kansu, suka ce bal naka bima kanu fihi yamtaru, mu ba bakin sharri ba ne. Wannan bal din halful idrab ne, Don ya nuna abin da duk kake tsammani ba haka ba ne, mu ba irin waɗancan bakin ba ne, ba bakin sharri ba ne, bakin alheri ne. Ji'naka bima kanu fihi yamtarun, mun zo maka ne da abin da suke kokonto a kai. Mun zo maka ne bima kanu fihi yashukkun. Kowane annabi idan ya zo zai yi wa'azi wa mutanensa, ya ce musu kuma ina tsoratar da ku azaba mai raɗaɗi. Annabi Nuhu alaihi salam shine na farko. Allah ya ce an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Haka dukkan annabawa za su ce ku yi imani kada azabar Allah ta zo ta auka a gare ku. To kuma dukkansu in aka musu wannan sai su ce mu za a yi wa barazana. Idan azaba ce, fa'tina bi azabillah in kunta minas sadiqin, fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. To wannan cewa da suke yi ba su yarda da azabar ba, to yau mun zo mu tabbatar da ranar azabar ta zo. To shine ji'naka bima kanu fihi yamtarun, abin da suke kokonto cewa shin za a yi azabar ko ba za a yi ba, har ma za ka ji suna cewa ka sa wani ɓangare na azabar ya zo mana mu ɗanɗana shi inda gaske kake yi. Kowane annabi an yi masa irin wannan, har Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw i'tina bi'adabin alim. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam tun ranar farkon wa'azinsa da ya tara mutane ya ce da su inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, ina muku gargaɗi kafin azaba ta zo. To irin wannan azabar ce suke kokonto, suna gani kamar wasa ne, in dai da gaske ne ya kamata a yi ta kawai. To shine suka ce mun zo maka ne da cikan abin da suke tababa cewa ba za a yi ba. Wa atainaka bil haqqi wa inna lasadiqun, ai wa atainaka bil yaqin, mun zo maka da tabbas ne. Wa inna lasadiqun, kuma labarin da muka baka cewa azaba muka zo yi da gaske ne. Don haka zance ne ba zancen wasa ba. Su mala'iku dama Allah ce ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq. Idan kaga mala'iku sun zo, sun zo ne domin cika aiki na gaskiya. Don haka abin da ya kawo mu kenan. Wa inna lasadiqun, kuma zancen da muke yi magana ce ta gaskiya, ba magana ce ta wasa ba. Don haka ga umarni daga Allah. Abin da muka zo don mu gaya maka ba mun zo yanzu za a yi azabar ba, shine fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl. Ya nuna cewa sun zo masa lokacin wuni ne kenan. Sai suka ce ka bari sai wani yanki na dare yayi, ka bari sai da daddare ku saci kafa ku fita, yayin da mutane suka shagala suna bacci, ko suka shagala a kulob suna hayaniya, ko suka shagala a cikin a damuwarsu ta duniya wadda ba sa taɓa tsammani, a lokacin ne za ku ɓadda ƙafa ku fita, saboda ba a so wani daga cikinsu ya ga za ku fita ya gane satar amsa balle ya gudu. Shine bi qita'in min al-layl wattabi adbarahum. Kai kuma a matsayinka na shugaba ka bi bayansu, kar ka shiga gaba, ka sa dukkan waɗanda suka yi imani da kai su wuce gaba, kai kuma sai ka riƙa bin su a baya. Shine wattabi adbarahum, ai wamshi khalfahum. Wala yaltafit minkum ahad. Idan ana tafiya kada wanda daga cikinku ya juya baya. Aliltifatu a nan ko bi ma'ana arruju', kada wani kun an fara tafiya ya ce ya manta wani abu zai dawo ya ɗauka. Duk wanda zai fita ya fita da shirinsa, ya bar garin kenan. Ko kuma aliltifat bi ma'ana an-nazaratu bil wajh, mutum ya waiga da idonsa ya kalli baya ma kar ayi. To duka biyun ne, ba dawowa kuma ba juyawa, ba waiwayawa, saboda za ku ji rukukin azabar da za a musu zai iya ɗauke hankalin wani ya razana, ko wani ya ji tausayin wani cikin ‘yan uwansa, ko wani ya yi tunanin wani abu da ya bari. Don haka kada wanda ya yarda a cikin tafiyar nan ya waiwaya baya. Idan an kama hanya an tafi kenan. Wamdu haythu tu'marun, ay wamshu sa'irina haythu tu'marun, ku ci gaba da tafiya kawai yadda aka umarce ku. Wannan malamai suka ce yana nuna akwai mala'iku da za a turo waɗanda za su zama guide, za su zama a sahun gaba, su mutane suna tsakiya, shi kuma Annabi Lut yana baya, saboda an ce mishi wattabi adbarahum. Kuma tunda an ce wamdu haythu tu'marun kuma aka sashi a fi'ili mudari'i, ya nuna cewa za a riƙa nuna musu hanya ne, ana kuyi nan kuyi nan. Don haka ku bi ta inda za a umarce ku, wanda zai rinka nuna muku hanya zai zo, kai kuma za ka tsaya a baya, Kai kana lura da me yake faruwa a baya, shi kuma wancan yana jan su zuwa gaba, sai ku tafi. Wamdu haythu tu'marun, ay wa tamadaw fi sayri haythu tu'marun, ku ci gaba da tafiya ta inda duk aka yi muku umarni. Wa qadayna ilaihi dhalika al-amr, Allah ya ce muka hukunta wannan al'amari, bi ma'ana auhayna ilaihi, muka yi masa wahayi, wahayi irin na tabbas cewa har al'amarin ya zartu, cewa anna dabira ha'ula'i maqtu'un musbihin, zuwa safiya labarin mutanen nan ya zama labarin mutanen da. Ya ce musbihin ai hala sabahihim, lokacin da suke wayan gari. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Suratu Hud, da suka gaya masa cewa sun zo halakawa ne, shi kuma da yana tausayin mutanensa, har ana ce musu ‘yan uwansa. Idh qala lahum akhuhum Lutun. To yanzu kuma bayan abin da suke yi ya yi yawa, har ya kai ya kyamace su, don haka shi ma yana fatan ranar da za a halaka su ta zo. To da suka zo suka ce mun zo halaka su ne, sai ce to a fara shiri mana. To shine Allah ya ce a'a, inna maw'idahum subh, ai sai gari ya waye ne. Alaysa subhu biqarib, ai gari ya waye kam, ai duk gobe kusa take ga mai zuwa. Don haka kwana nawa aka yi a baya, wayewar gari zuwa gobe ai ba abu ne mai tsayi ba. Alaysa subhu biqarib. To shine aka ce anna dabira haula maqtu'un musbihin. Idan an ce fa quti'a dabirul qaum, bimana istusilu an akhirihim, an kai su zuwa ƙarshe ta yanda ko wanda zai ba labari ba za a rage ba. Irin wannan halakawar Allah yake yi ta yadda ba za a samu mutum ɗaya da zai escape ba balle ce kun ga bala'i, a'a, sai iya abin da Allah ya bayar da labari kaɗai. Don haka su suka ga me suka gani, sai iya abin da Allah ya ba da labari. Shi yasa Allah ya maɗaukakin sarki ya ce wa kam ahlakna qablahum min qarn, irin waɗanda muka halaka gabaninsu a baya cikin ƙarni ƙarni ƙarni, hal tuhissu minhum min ahad, kana jin motsin wani daga cikinsu, aw tasma'u lahum rikza, ko kana jin sautin su, ko da na ɗuriyar su ne kana ji, ai tunda suka tafi sun tafi kenan. To shine ma'anan maqtu'un musbihin, za a yanke labarin su sai zama daga kansu sai dai a yi waɗansu. Iya waɗanda suka tsiran nan su kaɗai ne suka tsira. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yake falamma ja'a amruna najjaina thumma nunajji rusulana wallazina amanu. Idan lokacin ya zo sai dai muminai kaɗai da annabawa ake tseratarwa, sauran waɗanda za su rage su ne kaɗai waɗanda ba su ga yadda aka yi azaban ba. Amma wanda duk ya ga azabar to ya tafi kenan. To shine ma'anan anna dabira ha'ula'i maqtu'un musbihin. Me Allah ya ce a gaba?
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
Na'am.
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. واتقوا الله ولا تخزون.
Na'am.
قالوا أولم ننهك عن العالمين.
Na'am.
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ja'a ahlul Madinati yastabshirun. Qala inna ha'ula'i dhayfi fala tafdahun wattaqullaha wa la tukhzun. Qalu awalam nanhaka 'anil 'alamin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ja'a ahlul Madinati yastabshirun. Mutanen gari sai suka kwararo zuwa gare shi, yastabshirun, suna bishara wa juna cewa an yi babban kamu, an yi baƙi a garin nan, an yi sabbin matasa, sabbin jini, don haka ku zo a je a yi warwaso, kowa ya kama rabonsa. Shine yastabshirun, ay yubashshiru ba'dhum ba'dan bi qudumi dayfin min ash-shabab.
Ai an samu baƙi matasa sun zo, don haka kuma dama abun nema ya samu. Qala inna ha'ula'i dhaifi. Annabi Lut sai ya ce da su, haba ku mutane na, ai waɗannan baƙi na ne, fala tafdahun, don haka kar ku kunyata ni. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wala tukhzun, kar ku tozarta ni. Qalu, suka ce, awalam nan haka anil alamin, ba mu ja maka kunne kar ka rinka yin baƙi ba? Ba mu hana ka kawo baƙi garin nan ba? Mun gaya ma ka riƙe mutuncinka, kar ka kawo mana baƙi. Idan ka kawo baƙi sai mun yi watanda da su. Shine zancen awalam nan haka anil alamin, ba mu hana ka kawo mutane daban ba baƙi. Shine ya ce inna haula idhaifi fala tafdahun. Qalu awalam nan haka anil alamin. Qala haula ibanati in kuntum fa'ilin. Sai ce to ga ‘ya'yana nan mata, idan dai buƙatar ku ita ce sha'awa, to ga mata nan. Qalu awalam nan haka anil alamin. Qala haula ibanati in kuntum fa'ilin. Yace ga ‘ya'yana nan mata, idan dai ku masu aikatawa ne, to ga ‘ya'yana mata, ko aure su. Shine ma'anar abin da yake wata surar, haula ibanati hunna atharu lakum, ga ‘ya'yana nan mata su suka fi tsarki gare ku. Fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi, ku ji tsoron Allah, kar ku kunyata ni a gaban baƙina. Don haka dai Allah ya ba mu labari a nan cewa Annabi Lutu alaihi salam yana fama da baƙi, yanzu ya fahimci saƙonsu. Kawai sai ga mutanen gari kuma sun zo sun kewaye gidansa, shine wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilai. Sai ga mutanensa sun zo suna sauri daga kowane saƙo, daga dukkan sasannin garin, an zo an kewaye gidansa, ana ihu a ƙofar gida, ana ce a fito da baƙin nan. Shine ya ce da su, inna ha'ula'i dhaifi fala tafdahu. Fitowa yayi ya same su. Allah ya ce wa laqad rawaduhu an dhaifihi, sun yi ƙoƙarin latsa shi akan baƙinsa, wai sai ya ba su su. Wannan abun ya bakanta wa Annabi Lut alaihi salam, yana ce ku yi a hankali, baƙi ne masu mutunci, kar ku kunyata ni. To sai ɗaya sai suka masa alama cewa ya zo ya shigo ciki. Da ya shiga sai suka ce da shi, inna rusulu rabbik lan yasilu ilaik, mu manzannin Allah ne, ba wanda ya isa ya taba mu, kar ka ɗaga hankalinka. To shine ma'anan wala qad rawaduhu an dayfi fatamasna a'yunahum, sai aka watsa musu ƙasa sai duk suka makance. Shine ma'anan can gaba innahum lafi sakratihim ya'mahun, sai suka zama suna wato sai suka zama suna kame kame a wurin, a haka suka watse suna lalube. Don haka haka suka watse, su kuma baƙi suka fita abinsu cikin aminci. Kama a cikin jayayyarsa da su shine suka ce da shi, ya ce da su, wattaqullah, ku ji tsoron Allah mana. Duk wa'azin da nake muku yanzu kuma matsalar ku za ta faɗa har a kaina ni ma. Ina hana ku cewa a tatuna dhukrana min al'alamin, ku kanku ku daina bin maza, yanzu mazan har da baƙi na. Yanzu abin kunyar ya kai yadda har za ku zo ku kunyata ne a gaban baƙi na. Duk wa'azin da nake bai muku amfani ba. To shine suka ce da shi, awalam nan haka anil alamin, ai mun hana ka kawo mutane, mun ce da kai in dai ka kawo mazaje to wa innaka la ta'lamu ma nurid, kai ka sa abin da muke nema, kuma dole ka fito da su. To shine ya ce da su, haula ibanati, ga ƴaƴana nan. Wasu malamai suka ce banati ana nufi ƴaƴansa na gaske, yana da ƴaƴa guda biyu ƴan mata. Sai ce ku auri ƴaƴana, ku auri ƴaƴana mana, kunna atharu lakum, shi fi muku tsarki. Waɗansu suka ce a'a, matanku, wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, ai su ma suna da mata. To sai ce waɗannan saboda dukkan al'ummar annabi ai kamar ƴaƴansa ne, don haka ƴaƴana mata waɗanda kuke aure da su, su ne waɗanda suka fi tsarki gare ku. To shine haula ibanati in kuntum fa'ili. Me faru?
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Allahu akbar.
فأخذتهم الصيحة مشرقين.
Na'am.
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Na'am.
إن في ذلك لآيات للمتوسمين. وإنها لبسبيل مقيم.
Na'am.
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun fa akhadhatuhum as-sayhatu mushriqin faj'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijil inna fi dhalika la'ayatin lil mutawassimin. Allah ce na rantse da rayuwarka, innahum lafi sakratihim ya'mahun, lallai su kan a cikin mayansu suke cikin magagi. Innahum lafi sakratihim ya'mahun fa akhadhatuhum as-sayhatu, sai tsawa ta kama su, mushriqin, daidai lokacin wayewar gari. Faja'alna 'aliyaha safilaha, sai muka kife garin, muka sanya saman alƙaryar ya koma shine ƙasanta. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, kuma muka yi musu ruwa na yumɓun wuta aka kwara a kansu. Inna fi dhalika la ayatin lil mutawassimin, haƙiƙa a cikin wannan akwai aya ga masu lura da ɗaukan izina. Wa innaha labi sabilin muqim, kuma ita wannan alƙarya ai tana nan akan hanya tsayayya tabbatacciya wadda kuke bi kuke gani. Inna fi dhalika la ayatan lil mu'minin, haƙiƙa a cikin wannan akwai aya ga masu imani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce na rantse da rayuwarka. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi, yake cewa ma khalaqallahu wala zara'a wala bara'a nafsan akrama alaihi min Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah bai taɓa halittar wani rai da yake da daraja da falala da girma a wurinsa kamar ran Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallama. Wa ma sami'tu Allah yuqsimu bi hayati ahadin ghairi, kuma ban taɓa jin inda Allah ya rantse da rayuwar kowa ba in ba rayuwar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. A nan wurin shine inda Allah ya nuna darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ta ɗora darajar kowa. Babu wani ɗan adam ko mala'ika ko wane ne cikin wanda Allah ya halitta da Allah ya ce ya rantse da rayuwarsa sai rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine ma'anar la'amruka. Wannan lamun ɗin lamul ibtida ne. Amru kuma anan, ko al'amru ko al'umur, duka ma'anarsa ɗaya ne, amma Larabawa sun fi amfani da al'amru a wajen rantsuwa. Al'amru a nan mubtada ne, khabaruhu mahdhuf ne muqaddar, wato taqdiruhu la'amruka qasami wa la'amruka yamini. Na rantse rayuwarka ta zama rantsuwata, rayuwarka ta dace da rantsuwata, shine la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Haƙiƙa waɗannan mutane suna magagi a cikin mayensu, suna ɗimuwa a cikin mayensu, bi ma'ana fi dalalatihim yatahayyarun, a cikin ɓatarsu sun yi nisan da har ya zama sun zama kamar waɗanda suka yi maye. Ita sha'awa idan ta kai ishq, sha'awa idan ta kai jaraba, to mutum idansa yakan rufe, yakan zama kamar makaho, yakan zama kamar wanda giya ta bugar da shi. Shine ma'anar mutumin da ya nisa a cikin jaraba. To Allah ya ce sun kai irin wannan a lokacin da suka zo ga Annabi Lut akan ya ba su waɗannan baƙin nasa. Shine Allah har ya rantse. Ka san wannan al'amarin mutanen nan ya kai makura. Jarabar su ta kai yadda za ka iya kwatanta ta da wanda ya riga ya bugu baya cikin hankalinsa saboda tsabar jaraba. To shi yasa Allah sai bai kira ta ma shahwa ba, sai ya kira ta as-sakra, saboda yana daidai da maye.
Wannan zai nuna maka duk wanda aka jarrabe shi da sha'awa irin ta jaraba. Sha'awa ba wato ba abun kushewa ba ne idan a inda ya dace ne, amma jaraba ita abun kushewa ce ko a wurin waye. Idan an ce wane yana da jaraba, amma wane yana da sha'awa, wannan ana iya samu kuma ya zama abun yabo ne. Amma jaraba to shine ma'anar wato wannan asakra idan ta yi tsanani, kuma yawanci jaraba akan abin da bai kamata a ce ka ji sha'awarsa ba ne, sai a ce wane ya cika jaraba, ko kuma ya yi sama da abin da ya dace da mai hankali. To wannan kuma yana nuna maka yadda idan jaraba ta yi tsanani akan haram, to yakan iya sa mutum har ya ɗumaice ya zama kamar baya gani. A ce maka yanzu ɗan adam namiji har ya ji sha'awar namiji, har sha'awar ta kai yadda wato mutumin da yake cikin maye yake ji, haka shi ma zai iya ji. Ai wannan jarabar ta yi muni, kuma jarabar da ta kai har sai da Allah ya rantsuwa a kanta, kuma ya rantse da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane sun kai duk da kake. Shi yasa Allah yayi madaukakin sarki yayi musu halakawa da azabar da bai taɓa yi wa wasu irin ta ba. Shine innahum lafi sakratihim ya'mahun fa akhadhatuhum sayha, sai tsawa ta kama su. Mushrikin bimana waqta tulu'i shamsi wa ishraqiha, lokacin da rana an riga an yi asuba din sai aka fara. To amma lokacin da ya zama an ƙare shine lokacin da har rana ta fito, har an kai lokacin ishraq. Kaga an ɗauki lokaci kenan, tunda inna mau'idahum as-subh, tun daga asuba. Shi kuma ya fita bi qit'in min al-layl, tun kafin asubar ta yi su riga sun yi escape, sai aka bar sora mabarnata kadai. To sai aka fara musu da asuba, shine ya ci gaba har zuwa lokacin da aka kai wato rana ta fito. Allah ya sa mala'iku suna ta aiki a kansu. Shine fa akadhathumus sayhatu mushriqin. Me aka yi musu? Faja'alna 'aliyaha safilaha, sai muka kife garin ta yadda aka ɗauko ƙasanta ya koma sama. Wannan ita ce wal mu'tafikata ahwa, wato garin da aka kife su kuma sai da aka ɗaga su tukun. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mala'ika ya cicciɓi iya inda map ɗin ƙasar ya ƙare. To sai aka ɗebo garin gaba ɗaya sai aka ɗaga su. Shine wa amtarna alaihim mataran fasa'a matarul munzari, sai da aka cike da ruwan wuta, ruwan wutan da aka cike a ciki. Sannan kuma sai aka turo musu kuma min sijilin mandud musawwamatan inda rabbik, sai kuma aka jefo musu yumɓu na wuta wanda musawwama, wanda aka yi alama, kowa idan aka tura wannan harsashi nasa ne. Don haka ba wanda harsashinsa zai kuskure a kansa, kuma harsashin kowa irin na taɓo ne, taɓon kuma na wuta. Don haka tun daga sama aka babbake su, sannan cikin ramin kuma aka sa wuta a ciki, shine aka yi ruwan wutan, shine amtarna alaihim mataran. Sannan sai aka kawo kuma aka kife su a ciki, sai zama sai saman wato sai koma ƙasa. Don haka yanzu yanda wurin yake sai zama inda da yake can ƙarƙashin ƙasa shine ya koma sama. Shine Allah ya ce fasa a matsarul munzari, wannan mummunan ruwa ne irin wanda aka yi wa mutanen da aka yi wa gargaɗi suka ƙiji. Shine wa amtarna alaihim hijaratan min sijjil. To da aka gama wannan shine Allah ya ce inna fi dhalika la ayatin lil mutawassimin. Abinda ka ji a nan a cikinsa akwai ayoyi, amma ga almutawassimun. Almutawassim jam'i ne, almutawassimun jam'i ne na almutawassim, ismul fa'il ne na alwasm ko kuma asima, shine al'alama. Almutawassim shine alladhi yatta'izu wa ya'tabiru bi alamati huduthil ashiya min haythu asbabuha wa awaqibuha. Wato wanda yake tsaya ya lura da kai wannan abun yaya aka fara kuma yaya aka ƙare. Duk wanda zai tsaya ya nazarci abu ta hanyar wannan abun farkonsa da ƙarshensa ya kamata ya zama abu kaza ne da za a ɗauki izina, shine almutawassimun. To shine Allah ya ce lallai ga waɗanda suke ɗaukan izina, amma ɗaukan izina na bayan sun yi dogon tunani, sun yi nazari, sun yi bincike, sai suka ɗauki izina a kai, su ne almutawassimu. Na fata an fahimta.
Shi yasa al-Imam Malik ya fassara al-mutawassimun da cewa al-mu'tabirun. Al-Imam Muqatil ya fassara shi da wato al-mutafakkirun. Al-Imam Mujahid ya fassara shi da al-mutafarrisun, waɗanda suke da firasa. Ibn Abbas ya fassara shi da annaziruna nazrata, wato annaziruna bi ainil basari wal basira, waɗanda suke tsayawa su sa ido kuma su sa hankali in za su lura da abu. Wannan shine almutawassimun. To Allah ya ce duk waɗanda suka zama suna da ɗaukan izina da tunani da ɗaukan darasi akan al'amari na tarihi, ya kamata wannan ya zama musu abun ɗaukan izina da kuma ɗaukar aya a cikin al'amarin mutanen Annabi Lot. Wa innaha labisabilin muqim, wannan damirin ko zama wa innal madinata, garinsu ko alƙarya, labisabilin muqim, bi ma'ana labi tariqin qa'imun thabitun, akwai hanya tabbatacciya da har yanzu kuna binta, ai kuna ganin yadda wurin yake, kuna ganin inda garin aka yi da su. Shi yasa Allah ce wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Su mutane ma da yanzu suke kafirci, ai ba wuri ba ne mai nisa da in suka je suna bi. Shi yasa Allah ce wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil layl, ai kuna bin hanyar garin da safe, kuna bin hanyar garin da dare, duk kuna gani. Walaqad ataw ala alqaryati allati umtirat matara sau'i afalam yakunu yarawnaha, ba sa ganin garin ne? To shine ma'anan inna fi dhalika la ayatin lil mutawassimin wa innaha la bisabilin muqim, inna fi dhalika la ayatan lil mu'minin. Lalle a cikin wannan akwai aya ga masu imani. Me yasa Allah ya ce la ayatin lil mutawassimin kuma ya sake cewa la ayatan lil mu'minin? Me yasa can yayi jam'i ya ce la ayat, nan kuma yayi ifradi ya ce la ayatan? Suka ce saboda an yi dogon labari, a cikin labarin an faɗi zuwan baƙin, an faɗi yadda suka kaya tsakaninsu da mai masaukin baƙinsu Annabi Lot, an faɗi yadda suka kaya da mutanen garin, an faɗi umarninsu akan ga yadda za a fita, an faɗi yadda aka halaka su, an faɗi irin nau'in halakawar. Don haka abubuwan suna da yawa, sai aka ce la ayatin lil mutawassimin. Kar ku lura da abu ɗaya, ku ɗauki dukkan abin da aka faɗa na ayoyi a cikin wannan, ku ɗauki izina a ciki. Sai Allah ce wa innaha labisabilin muqim, ai alƙaryar inda aka halaka sun tana nan a hanyar ku wadda har yanzu kuna ganinta. Inna fi zalika la ayatan, akwai aya a garin. Wannan kaga abu ɗaya ne, bi ma'ana la ayatan fi sabilil muqim, wannan hanyar akwai aya a kanta bayan ayoyin da aka faɗa. Don haka ayoyin da aka faɗa na labarin can ne, amma aya ta la ayatan lil mu'minin kuma na yanzu ne. Duk lokacin da kuka zo wucewa, ku tsaya ku dubi wannan garin, ku ce waɗansu ne suka yi laifi kaza, sai aka yi musu abu kaza. Don haka wannan ya zama muku aya, amma sai ga wanda yake da imani. Wanda bai da imani idan ya je wucewa a wurin ba zai ɗauka cewa wata aya ce ta musamman ba, sai ce ai daga cikin kawarith insaniya, daga cikin abubuwan da suka faru a tarihi, wannan garin sun taɓa samun matsala, an yi earthquake. Abinda bature ko wani mai bincike wanda damuwarsa ita ce kimiyyar kaɗai, abinda zai ce kenan, wanda ba zai la'akari da addini ba, cewa zai yi wannan wuri yanzu ya zama Dead Sea, ai garin wasu ne da ake ce da Sodom, amma ai wani ne daga cikin abubuwa na wanda ke iya samun bil'adama ya same su, sai suka mutu, sai ya zama garin babu shi, sai ya zama yanzu wurin ana ce mishi Dead Sea. Akwai ruwa a wurin, amma ruwan ya zama salty, ba a shuka, ba a ɗiban ruwan ya yi amfanin komi, ba kuma abu mai rai da yake rayuwa a ciki. Haka shi damuwarsa sai zama damuwar abubuwa na kimiyyar ne, ba damuwar magana ta aya da mumini zai ɗauka don ya wa'aztu ba. Wani ma yana iya zuwa gefen wurin ya kafa tantinsa, in ya gama kuma ya yi liwaɗin ma. Amma mumini shi kuma in ya zo sai ya ji tsoron abin da aka yi wa mutanen da suka aikata abin da aka mayar da wannan alƙarya a kanta. Ina fata an fahimta. Wannan shine inna fi zalika la ayatan lil mu'minin. Akwai darussa da yawa a cikin waɗannan ayoyi. Kaɗan daga cikinsu shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin abin da ya aikata da waɗannan mutane Saboda wannan mummunan laifi. Wannan laifi yana ɗaya daga cikin laifuffuka mafiya muni da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa irin abin da Allah ya musu na kisa, haka yanzu ma za a yi wa wanda ya aikata wannan laifin. Hadisin Abdullahi ibn Abbas: "Man wajadtumuhu ya'malu amala mithla amali qaumi Lutin faqtulul fa'ila wal maf'ula bi." Wanda kuka kama shi yana yin irin abin da mutanen Annabi Lutu suka aikata, to ku kashe wanda yayi, ku kashe wanda aka yi da shi. Sannan kuma wannan yana nuna mana cewa duk waɗanda suke aikata luwaɗi a yanzu, to Allah ya ce akwai aya da abun lura ga wanda yake da imani da kuma wanda yake da ɗaukan izina. Idan wannan labari bai sa ka ɗauki izina ba, za a zo lokacin da wa'azi ba zai yi amfani ba. Ka ɗauki wa'azi tun yanzu. Idan kana luwaɗi ko kuma kai kawali ne akan luwaɗi, ka yi nesa da wannan, domin mutanen Annabi Lutu alaihi salam, Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'id." Mutanen Annabi Lutu ai kusa da ku suke, don kun karanta labarinsu sai kana gani yanzu kamar akan idonka aka yi. Duk abin nan da Allah maɗaukakin sarki ya yi musu a nan duniya ne. Wal azabul akhirati ashaddu wa abqa. Abin da za a yi a lahira ya fi tsanani kuma ya fi wanzuwa. Wanda a nan duniya ya yi kuma ya sha, ba a kama shi ba, kuma tayu ma ya ci gaba da harkokinsa da sharholiyarsa, kuma tayu ma yana ci gaba da ganin nasarori saboda bokansa ya ce masa sai ya haɗa da luwaɗi, ya jira abin da zai gani a ranar kiyama. Wa anzirhum yawmal hasrati idhil qulubu ladal hanajiri kazimin. Wa anzirhum yawmal azifati idhil qulubu ladal hanajiri kazimin. Allah ya ce ka musu gargaɗi akan ranar nan ta kusa wadda take zuwa, lokacin da ido zai rena fata. Gara wanda aka yi masa azaba a duniya idan ta ƙare akan wanda za a ce sai ka zo lahira za ka samu Allah. Yanzu idan a duniya irin wannan azabar Allah yi wa mutane, to me kake tsammani zai yi wa wanda ya kama a lahira? Wannan a duniya kenan, ka ji abin da Allah yi wa mutanen nan. Kuma babban laifinsu shine innakum lata'tuna rijala wa taqta'una sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkar. Kuna bin maza, kuna fashi da makami, sannan kuna zuwa kuma kuna sharholiya, kuna aikata abin da ba daidai ba na baɗala. Shin wanne ne ɗaya daga cikin abin da mutanensa suke wanda yanzu ba a yi? Al'ummar mu a yanzu tana cin albarkacin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama da ba a halaka ta ba, da Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba alhali kana cikin su. Ai ko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwanta, amma har yanzu yana tare da mu, domin sunnarsa tana tare da mu. Sannan kuma har yanzu shi ma ai yana nan kwance a Madina. Don haka ba Allah ba zai halaka mutane irin halakawar mutanen baya ba. To wannan albarkacin da muke ci ba wai ta sa magana ta ƙare ba ne, a'a, sai an je lahira za a yi. Inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah yana jinkirtawa masu laifi ne sai an je ranar kiyama. Haka kar waɗanda suke ta yi suna gani sun sha su ɗauka sun sha ɗin. A'a, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Darasi na biyu a cikin wannan shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce da suka zo sai suka ce da shi ya bi bayansu. Me yasa ba a ce ya bi gabansu shi ya riƙa jagora ba? Ku lura da wani abu. Idan shugaba, tsarin abin da muka koya a tsarin Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine idan ana wuri mai haɗari, to ta inda haɗarin yake ta nan ne shugaba yake. Haka Jabir dan Abdullahi ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ana tafiya yamshi wara al yamshi khalfal jaysh, shine a baya idan ana tafiya. Amma idan aka je aka fara yaƙi kuma sai ya zo gaba. Har Ali ibn Abi Talib ya ce kunna idza hamiyal waqisu ittaqaina bi rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Idan yaƙi yayi yaƙi, idan aka rasa yadda za a yi, sai duk mu gudu sai mu dawo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yadda ake yi shine idan da aka zo gudu za a tsira, ana gujewa inda za a yi azabar. Yanzu da baya da gaba ina ne fi haɗari?
Ai za a gudu zuwa tudun mun tsira ne, to shi ba zai je can ba, sai ya tsaya a ta baya, saboda shi ne zai fi, shi ne athbatu qalban, shi ya fi su ƙarfin zuciya. Ko da ana jin rukukin nan, shi zai iya absorbing, amma su ba za su iya ba. Don haka kar a samu casualty, shi yana gaba, wasu kuma su koma baya. Sannan an ce da shi wala yaltafit minkum ahad, kar kowa ya waiwaya. Shine zai tsaya zama muraqib, shine zai riƙa sa ido ya tabbatar kar fa kowa ya waiwaya, saboda in yana gaba ta yi wani ya waiwaya ba a sani ba. Sannan kuma ana so mutum ya zama in dai shine shugaba, to ya zama zai kai mutanensa wurin tsira, daga baya shi kuma sai ya tsallako ya zo ya same su. Don haka tunda halaka za a yi, albarkacinsa shi annabin Allah, ai ba yadda za a yi a yi kuskure wani mala'ika ya zo ya taɓa sai a haɗa hadda shi. Amma idan mutanen ne aka bar su, ta yiwu a samu kuskure. Don haka shi sai ya tsaya ta inda danjar take, sai ya tsare su kuma ya sa su a gaba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane annabi sai da ya kiwon tumaki. Ma'anar idan mai kiwo yana kiwo, shine a gaba ko dabbobin ne a gaba? Dabbobin ne a gaba, yana kora su, saboda shi ya tsaya don ya riƙa ganin komi, saboda su idan wani ya yi kuskure zai yi alama. To shi yasa shi ma sai ya sa su a gaba. Kuma wannan darasi ne ga shugabanni a zamanin nan. Ya kamata idan ana magana akan kiwon lafiya, idan ana magana akan ilimi, idan ana magana akan tsaro, to ya kamata ya zama ka fi damuwa da tsaron al'ummar ka sama da tsaron kanka. Gwargwadon yawan sojoji da 'yan sandan da suke kare ka, guda nawa kuma ka sa za su rinka kare talakawanka? Gwargwadon yadda ka damu da kai kar ai kidnapping ɗinka, yaya ka damu akan kar ai kidnapping talakawanka? Gwargwadon yadda ka damu da tsarin kiwon lafiyar ka da na iyalinka, yaya ka damu da tsarin kiwon lafiyan al'ummarka? Gwargwadon iliminka da na 'ya'yanka, yaya ka damu da na al'ummarka? Shugaba a tsarin musulunci zai sa mutane a gaba sai sun samu, daga baya abin da ya rage shi kuma ya ɗauka. Haka ake yi yanzu. Shine wattabi adbarahum, ya kai sai ka bi bayansu. Amma idan aka isa kuma inda yaƙi za a yi, shi kuma sai ya koma gaba. Wala yaltafit minkum ahad, kada waninku ya juya da baya. Wannan yana nuna yadda tsarin musulunci a kowane abu akwai tsari. Idan aka tsara sai aka ce kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, to kai kuma ka kiyaye wannan in dai kana so ka zauna lafiya. Yanzu idan ka je wajen likita, yanzu da aka ce kar kowa ya waiwaya, akwai wanda zai tambayi Allah ya ce me yasa ba za mu waiwaya ba? To idan ka je likita ya ce kar ka ci kaza, kar ka ci kaza, kar ka ci kaza, sai ka kiyaye don ka zauna lafiya, ba dole sai ka sani ba. Idan a aji aka kawo maka za ka yi jarabawa, sai aka ce ga instructions da za ka bi, sai ka tsaya kana tambaya me yasa aka ce kar ka buɗe paper sai an baka izini, me yasa aka ce idan an gama a gama a awa kaza, kana tambayar irin wannan. To shi ma wannan ka'ida ce, Allah ne yake da abunsa a nan, da haka shi zai ce ga yadda za a yi. Kai ma in kana hannun wani sai ya zama kai kana ƙarƙashinsa ne, to sai abin da ya ce sai ka bi doka, a bi doka a zauna lafiya. Shine wamdu haythu tu'marun, kuma ku ci gaba da tafiya ta yadda aka umarce ku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qadaina ilaihi dhalika al-amra anna dabira ha'ula'i maqtu'un musbihin. Darasi na gaba da yake da muhimmanci a nan shine la'amruka. Allah ya ce na rantse da rayuwarka. Daraja ce da Allah ya ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da babu wanda yake da irin wannan darajar. Shi yasa babu wanda Allah ya taɓa rantsewa da rayuwarsa. Allah yana iya rantsewa da abin da yake so, amma Allah bai taɓa rantsewa da rayuwar wani ba sai da rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ashe wannan yana nuna mana cewa Allah bai ce na rantse da kai ba, sai ce na rantse da rayuwarka. Ku lura, ashe babban darasi da ake so mu ɗauka shine akan rayuwar manzan Allah, saboda da ita Allah ya rantse sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yaya rayuwarsa take, yaya yake al'amura. Don haka kar ka mai da hankali akan shaksiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam baka damu da rayuwarsa ba. Karka damu da shi kansa kadai kuma baka damu da yaya ya rayu ba, saboda albarkar tana cikin rayuwar tare da shaksiyar, ba shaksiyar ita kadai ba. Wanda ya damu da shaksiyar ita kadai ba zai damu da yaya ya rayu ba. Yaya yake cin abinci ya ci irin nasa, yaya yake sa tufafi ya sa irin tufafi irin nasa, yaya yake ibada ya yi irin tasa, yaya ya zamantakewa da iyali ya yi irin nasa, Ya yayi shugabanci da siyasa yayi irin nasa. Amma wanda ya fi damuwa da shaksiyar ba zai mai da hankali akan wannan ba, sai ya fi mai da hankali akan shaksiyar, wato gangan jikin da kuma personality. Amma Allah da ya tashi rantsewa sai ya ce la'amruka. Don haka fa'tabiru bi umri rasuli sallallahu alaihi wasallam, ku mai da hankali, ku ba da, wato ku fi mai da hankali akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta kai har Allah madaukakin sarki ya rantsuwa da ita. Darasi na ƙarshe saboda lokaci shine da Allah ya ce inna fi dhalika la ayatin lil mutawassimin. A cikin wannan abin da aka faɗa akwai ayoyi ga al mutawassimin. Malamai suka ce wannan hadhihi ayatu aslun fil firasa. Wannan ayar aya ce da take nuna wato firasa tana da asali. Shi yasa wasu malamai suka fassara ma'anan wato lil mutawassimin bi ma'ana lil mutafarrisin. Firasa ita ce wani ilimi ne da Allah yake baiwa waɗansu mutane da ya zaɓa. Wani ilimi ne na baiwa na gane abubuwa ta hanyar alamomi wanda sauran gama garin mutane ba za su gane ba. Ka ga mutum sai ka iya gane wannan mutumin mutumin kirki ne, ko malami ne, ko shugaba ne, ba tare da ya yi magana ko ya yi wani aiki ba. Daga ganinsa kawai ka iya gane wannan shine firasa. Ka iya gane wannan mutum maƙaryaci ne ko da bai yi magana ko da ya yi action ba. Ana fahimta? Wannan shine ilimin firasa. Ka iya gane cewa wannan hanyar akwai alamar abun tsoro a cikinta ba tare da wani abu da kowa zai iya ganewa ba. Wannan wata baiwa ce, amma tana da bambanci da bokanci da matsafa waɗanda su kuma za su yi duba. Masu yin duba suna haɗawa da aljannu ne, amma ita firasa baiwa ce ta Allah da yake bawa waɗanda suka ji tsoronsa. Shi yasa ba a samu sai ga mutanen da suke da ilimi da tsoron Allah. Waɗanda suke da ilimi da tsoron Allah, shi yasa aka fi samun su a cikin magabata. Amma har yanzu ana iya samun mutumin da yake da shi. Baiwa ce ta musamman. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya mana baiwa, baiwar da za ta yi mana amfani a duniya da kuma amfani a lahira. Abinda lokaci zai ba mu dama mu faɗa kenan, sai Allah ya kai mu darasi na gaba, amma ba ranar Asabat ba. Da yardar Allah za mu riƙa yi ne a ranakun Laraba insha Allah. Allah Ubangiji ya karɓa mana. Gobe kuma in Allah ya kai mu, Malam Abu Maryam zai gabatar da darasi a nan akan sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya karɓa mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.